Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. A na ɓangaren kuwa, zama na a gefen Hajji na furta, ba ni labarin London. Na yi sa'a kuwa sun amince za su kwana bayan Hussaini ya lallaba su da kanshi ya nemi su kwana a gidana. Da farko mai miƙin amincewa ta yi, sai da na kusa yin hawaye na ce ba ni da kowa da yake son kulawa da ni. Sannan ne ta amince. Ɗakin mami na gefen namu, Husainu kuma yana ɗakinsa shi shi kaɗai. Da ƙyar na samu ya bar ni na huta domin ya dame ni da waya. Shi yasa yake tafiya wankan gida, musamman idan an sami miji irin su Husaini. Karɓar bebin yayi ya tafi da ita ya bar mu mai hirar mu. Hajjo ta ce London babu daɗi Jidda, babu family, babu kowa daga ni sai mami. Ita kuma mami ta samu soyayya, mantawa ma take yi da ni, musamman idan aka ce abba na gida. Wani lokacin ma dai ficewa nake yi na bar masa gidan saboda ina zamar musu takura. Murmushi ne na ce ke ma Allah ya kawo miki naki ki yi auren ki, ki bar musu gidan su ci soyayyar su. Hajjo ta ce Amintu. Dafa kafaɗar ta na ce ba a cire rai da rahamar Ubangiji, kina addu'a mu ma muna taya ki, dukkan wani alkhairin da ke cikin rayuwarki Allah ya kusanto miki da shi. Amin. Ya zaman Najeriya, ya kuma dangin miji da dangin mahaifinki, akwai abin da ya faru bayan tafiyar mu? Na ce akwai sosai. Na samu cikakken labarin abin da ya samu mahaifiyata, dalilin mutuwarta, cutar ta kashe ta, da yadda ake tunanin ina da wannan cutar. Wace cuta kenan? Kansa. Amma alhamdulillah an gwada ni kuma an tabbatar ba ni da ita. Sai kuma issue na Sulaiman. Labarin abubuwan da suka faru na bata. Ta yi shiru tana sauraro na har Husaini ya kawo bebi wadda aka raɗa ma sunan mahaifiyata Aisha. Sai dai har yanzu ba mu samu sunan da za mu ɓoye mata da shi ba. Zama yayi muka ɗan taɓa hira da shi. Na yi mamakin yadda suka saba da Hajji a ƙanƙanin lokaci. Sai dai ba abin mamaki ba ne. Dukkaninsu Allah ya ba su baiwar sabawa da mutane cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan mun gama hira, ko na ce sun gama hira da Husaini, ya tafi ɗakinsa ya bar mu da Hajjo. Hajjo ta ce Jidda, daga yanzu kar ki sake ragawa kowane ɗan iska a cikin dangin mahaifinki. Dukkan wanda ya miki kar ki sake bari ya samu nasara a kanki. Balle ma bana fatan wani ya yi miki wani abin. Na ce ba zan sake bari ba Hajjo, ni kaina na gaji. Da zan samu dama sai na amayar musu da tsantsar tsanar su da ke cikin raina, ko na rage kullatar da nake yi musu a cikin zuciyata. Da wannan muka yi bacci bayan mun yi browsing sunan da ya kamata mu sanya wa mamana. Ba na son sunan zamanin nan, banda ma sunan mahaifiyata ne da ba zan ɓoye ba. A ƙarshe muka zaɓi sunan Siddiƙa. Mutane suna ta zuwa barka, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, har ranar suna. Kwala min kira ake yi, Hajja na yi min kwalliya. Rike fuska ta ta yi ta ce, ko ma wane ne ya zo sai dai ya jira ga mai miki kwalliya dan babu inda zaki je. Buɗe baki na yi zan yi magana ta ce, waye ce zaki iya yin magana? Salon ki ɓata bakinki ki haɗa ni da aiki ko? To ki shiru har sai na gama. Bata yi minti 5 ba ta kammala kwalliyar, ta ɗaura min ɗan kwali. Hadiza ce ta shigo daga cikin 'ya'yan mami ta ce, wai ku me haka ne? Kwalliyar nan ba an gama ta ba ne? Ki tashi mu je, ƙannan mahaifinki ne suka zo. Ƙannan mahaifina, wane ne ya faɗa musu? Me kuma suka zo yi min a nan? Ki fito ki tambaye su kawai. Ta faɗa tare da jan hannuna muka fita. Anti Mariya da Anti Aina'u na gani zaune suna kallo na suna washe baki. Kallon su kawai ya tuna min da inna da irin halin da ta shiga a dalilin su. Ba na son ganin mutanen nan domin ba alkhairi ba ne a cikin rayuwata. Siddiqa na gani a hannun Anti Aina'u a karo na farko, na cire kunya na karɓa a bata. Kallo na suka yi dukkaninsu, sannan Anti Mariya ta ce dama kuwa da alamu yunwa take ji sai kai hannunta baki take yi. Darajar mutanen da ke ɗakin suka ci da sai na gasa musu magana. Kuka ta fara yi, na zauna a gefe na fara feeding ɗinta. Gyara rigar na ga tana taɓa mata fuska. Anti Aina'u ta furta tana kallon Siddiqa. Ba tare da walwala ba na ce na sani ‘yata ce, ai ba zan yi abin da zai cutar da ita ba. Kallo na mami ta yi, idanunta na yi min wanin, sai dai na nuna mata ban fahimci hakan ba. Jiki a sanyaye Aina'u ta ce haka ne Jidda, kamar ba kya farin ciki da zuwan mu ko? Shekara 9 kenan. Na ce laifin waye? Na tambaya idanuna suna cikowa da kwalla. Kafin ta amsa min Anti Mariya ta ce Jidda, amma an gwada ki ko? Ina nufin kafin ki haihu. Kin san lokacin haihuwarki ya isa. Kansa ko? Na katse ta tare daga hannuna na ce an gwada ni kuma an tabbatar bani da ita. Anti Mariya, Anti Aina'u, idan har taya ni murna kuka zo yi, ku zauna ku yi farin ciki tare da ni. Duk da na san hakan abu ne mai wahala, tun ina zanin goyo nake samun kiyayya daga gare ku, wadda nake da tabbacin ba za ta sauya a dare ɗaya ba. Idan kuna tunanin a wannan karan za ku sake lalata min rayuwa ne, to kun yi kuskure. Kun lalata min rayuwata ta farko, ba zan taɓa bari ku sake samun nasarar lalata min ta biyu ba. A ɓangaren Sulaiman kuwa wani irin kallon Mamman Rahina ta yi masa cike da tsana. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi jin Rahina na da ciki. Maganar da suka yi a darenta na ƙarshe ne a gidan ta faɗo masa. A lokacin ta sanar masa matuƙar ta samu ɗa ko ƴa zaman su ya ƙare da shi. Kenan cikin jikinta shine dalilin da yasa ta fita ta bar shi?
Ba ta tunanin shi ma yana da haƙƙi akan abin da ke cikin nata. Duk rantsuwar da zai yi ba za su yarda da shi ba. Hakan ya sa ya kama bakinsa ya yi tsit har 'yan sanda suka iso. Har cikin falon yayan Rahina ya shigo, ya sa aka tafi da Suleiman. Suna isa police station gabansa ya faɗi, domin shi ne same station da aka yi kes ɗinsa da Jidda. Bayan kanta aka tura shi, sannan Aliyu ya ci ɗauki statement ɗinsa da na iyayen Rahina, ya shiga office ɗinsa. Kallonsa ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin yayi ya ce, "Kai ba kai ne aka kawo ka kwanaki ba?" Sun koyar da kai Suleiman yayi. Daɗin Rahina ya ce, "Kamar ya aka kawo shi? Laifi yayi?" Ya ce, "Alhaji, an kawo shi yana zuwa gidan wata matar aure yana mata barazanar zai kashe ta idan bata amince masa ba, har ma ya illata mijinta ya kai shi ga kwanciya ga asibiti. To Allah ya sa mutanen masu fahimta ne, aka ci shi tara, suka ce sun yafe masa suka tafi. Me kuma ya aikata yanzu? Gidan wata matar auren ya haura ko? Kai, gaskiya irin ku ne kwartayen da ake kawo mana. Mun yi kes da irin ku sun yi 50, wannan karan ba za mu ƙyale ka ba." Iyakar fusata mahaifin Rahina yayi, domin irin kallon da yake yi wa Suleiman da za a ba shi wuka tabbas zai iya yanka shawaran nan. Kallon ma'aikatan yayi ya ce, "Wannan 'yata ya sace ya batar da ita, kuma ya ki faɗa mana inda ya kai ta da abin da ya yi mata. Ina so ku tuhume shi, kar ku ƙyale shi har sai ya faɗi inda ya kai min 'yata." "Wace irin sata kuma Alhaji? Kuma yaushe abin ya faru?" Rattaba masa bayani mahaifin Rahina yayi a lokacin Aliyu ya fito. Sara masa suka yi dukkaninsu, sannan ya ce da su, "Wannan kes ɗin akan kanwata ake yin sa, ita ce ta ɓata. Ina so kowace hanya za a bi to a bi ta domin kanwata ta dawo. Ina fatan kun fahimce ni ko?" "Yes sir," suka furta dukkaninsu a tare. Bayan gama ɗaukan statement ɗin mahaifin Rahina, aka koma kan Suleiman. Abin da ya faɗa shi ya maimaita, yayin da officer in charge ɗin case ɗin yake warning ɗinsa akan ya faɗi gaskiya. Magana Aliyu ya yi masa, ya matsa cikin sauri. Aliyu ya koma gaban Suleiman. Kwarjinin kayan da ke jikin Aliyu kaɗai sun isa tsoratar da Suleiman, amma yayi ta maza ya dake. Taka bencin da ke Suleiman yake kai Aliyu yayi, sannan ya durƙusa daidai fuskarsa ya ce, "Ina kanwata take?" "Ban sani ba." "Ka faɗa min gaskiya tun kafin na tirsasa gaskiyar ta fito da kanta. Ina kanwata take?" Ya ce, "Na faɗa muku ban san inda take ba, wallahi ban sani ba. Na fita ne na dawo ban ganta a gida ba." Aliyu ya ƙara cewa, "Where is my sister?" Ba Suleiman kaɗai ba, har sai da ma'aikatan wurin suka sha jinin jikinsu. Buɗe baki Suleiman ya ce, "Wallahi ban." Wani azababban mari da aka saukar masa ne ya hana shi ƙarasa maganar, wanda sai da ya faɗo daga kan taba'in da yake. Yanayin Aliyu tuni ya sauya, jijiyoyin kansa duk sun bayyana. Ya kalli Suleiman ya ce, "Ku kwana tare ku tashi tare, sannan ka ce mana baka san inda take ba. Iskancin naka har ya kai ka wafantar da matarka, baka kula da ita, baka kula da haƙoƙinta yadda ya kamata. Ko dai ka faɗa min gaskiya don kanka, ko kuma in tirsasa ka sai ka faɗi gaskiyar." Jikin Suleiman har rawa yake yi ganin Aliyu ya zaro belt ɗinsa. Shiru yayi ya kasa magana. Aliyu ya ce, "Ba za ka faɗi gaskiya ba ko? Ku saka min shi a cell." A wulakance aka ja Suleiman zuwa cell. Jikinsa ya gama yin sanyi, ya san a yanzu rayuwarsa ta wulaƙanta, ko mahaifinsa bai isa ya fidda shi daga halin da yake ciki ba yanzu. Gashi bai da wani gani sai na mahaifinsa. Ashe haka Jidda ta ji lokacin da ya yi wa rayuwarta karfa karfa. Jingina yayi jikin kazantaccen bangon cell ɗin ya ce, "Rahina, please come back to me, I need you." A ɓangaren Jidda kuwa, Aina wuce ke faɗin, "Jidda, me kike faɗa ne haka? Mu fa iyayenki ne, ya zaki ce mun tsane ki? Muna son ki Jidda, kawai halin da kika yi ne ba masu, saboda ba mu taɓa tunanin zaki aikata hakan ba." "Me na aikata? Waye shaidar abin da na aikata? Maganar Sayyada kawai bata isa ta nuna na aikata hakan ba. Inna wadda take mahaifiyarku, kaka kuma uwa a wurina, wadda ita kaɗai ce ta san ni, ta san wace ce ni, ta faɗa muku ban aikata ba. Ban taɓa saida wani kaina ba. Ƙarya Sayyada ta yi muku. Kun san halinta, kun san za ta aikata hakan saboda ba ta so na, kuma kun san ƙarya take yi, amma tsanar da kuke min ta saka kuka biye mata, ta shafa min bakin fenti, ta cutar da rayuwata har ta yi sanadiyar rasuwar mahaifiyarku, wadda sam ba ku san menene haƙƙinta ba. Anti Mariya, Anta Aina'u, zuwan ku gidan nan ba komai zai haifar min ba banda bakin ciki da tashin hankali. Babu abin da zan tuna idan na kalle ku sai rayuwata ta baya, wadda tun farkon ta bata taso da kyau ba, amma sai da kuka sake lalata min ita. Ina so dan Allah, dan girman Allah, ku yi wa Allah da ma'aiki ku fita ku bar min gidan nan. Jidda, me kike yi ne haka a cikin mutane? Ko ba darajar iyayenki ba, ai sun girme ki. Me yasa zaki zauna kina faɗa musu maganganu haka? Kar ki sake irin wannan, ku yi haƙuri kin ji? Ke Jidda, ki ba su haƙuri, domin gaskiya baki kyauta ba samsam. Hawaye ne suka fara bin fuskata, nace, "Haba mami, dan Allah ki ce su tafi." Tashi na yi na koma ɗaki, ina tunawa da inna da irin wahala da kuncin da ta sha a sanadiyar waɗannan mutanen. Waɗannan su ne silar damuwar inna, su ne silar mutuwarta, su ne silar da komai ya faru a rayuwata. Tun fari ban samu ingantacciyar rayuwa ba, sai dai ina gode wa Allah da rayuwar da nake ciki, kuma ina ƙoƙarin kare wannan rayuwar tawa. A lokacin da suka shigo rayuwata, maimakon su bani taimakon da nake buƙata, sai suka ɗauke dukkan jin daɗin da nake da shi, suka raba ni da komai. Sannan a lokaci ɗaya za su yi tunanin dawowa komai ya daidaita? Babu abin da zai dawo daidai har abada.
A ɓangaren Suleiman kuwa sai da yayi laushi ya daina motsi, sannan Aliyu ya ƙyale shi. Bai san a duniyar da yake ba, domin rabin sa na duniya, rabin sa na lahira. Dukkan jikinsa jini ne ke fita saboda dukan da ya yi masa da belt. A wannan yanayin ya kwana, ko motsin kirki ya kasa yi. Tun hawaye yana zuba daga idanuwansa yana jin zafin dukan har ya daina ji. Zuciyarsa ta fara bushewa. Ko bulala 80 da aka yi masa bata kai wannan yi masa ciwo ba, domin ana dukansa ba tare da ya aikata laifin komai ba. Washe gari da mahaifiyar Rahina ta je duba shi, sai da ta tausaya masa ganin halin da yake ciki, sannan aka sanarwa mahaifinsa. Cikin mintuna kalilan daɗi ya zo, ganin halin da Suleiman ke ciki ya ɗaga masa hankali sosai. A gurin ya ba da kuɗi ya nema kai Suleiman asibiti ko a kai shi kemis a gyara ciwukan da ke jikinsa. Sai da aka wanke ciwukan aka dawo aka saya masa abinci, sannan daɗi ya nemi a yi masa bayanin abin da ya faru. Kallon Suleiman yayi ya ce, abin da ya faru kenan? Girgiza kai Suleiman yayi, domin magana ma wahala za ta yi masa da kumburarren bakinsa. Da ƙyar ya iya magana ya ce, daɗi, ka san ba zan taɓa yi maka ƙarya ba, kuma ka san iya abin da zan aikata. Ko me Rahina ta yi min ba zan taɓa kashe ta ba ko kuma na ɓatar da ita. Mun samu saɓani ne da ita kamar yadda take faɗa a kowane lokaci, bana bata kulawa yadda ya kamata. Ina dawowa gida daga aiki washe gari na samu ta tafi ta bar min takarda a makale a jikin wardrobe. Ko yanzu kuka je takardar tana nan a cikin bedside drawer. Dad, ka san ko zan yi komai ba zan taɓa kashe mutum ba, kuma matata. Dad, dan Allah kar ka bar ni a wajen nan, kashe ni za su yi, ka tafi da ni gida kawai. Ya ƙara shi maganar yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Mahaifiyar Rahina jikinta yayi sanyi sosai ganin halin da Suleiman ke ciki. Tausayinta da soyayyarta na uwa ne suka motsa ta ce, ba za a iya ba da belinsa ba? Ai hajiya, wannan da kike gani gaskiya ba za a iya ba da belinsa ba, saboda babban laifi ne ake zargin sa ya aikata. Kisan kai ko kuma satar mutane ai hatsari ne gaskiya. Ya ki ya faɗi gaskiya, kuma tun da ya ki faɗa mu za mu miƙa shi gaba ne, daga can sai a miƙa shi kotu a kuma kai shi prison. Ɗaya daga cikin ƙananan 'yan sandan wurin ne ya faɗa haka. Yana gama bayanin daɗin Rahina ya shigo, bai zauna ba daɗin Suleiman ya nemi magana da shi ta sirri. Bayan sun fita daga cikin station ɗin, daɗin Suleiman ya ce, ranka ya daɗe, na san abin da ya faru ba zai maka daɗi ba, kuma wallahi ban san da wannan magana ba sai a yanzu da ka kira ni. Ba zan shaidi ɗana na ce ba zai aikata hakan ba, domin ba yaban 'ya'yan yanzu. Amma na sani mawuyacin abu ne a ce Suleiman ya aikata kisan kai ko ya kashe matarsa, matar ma 'yarka da yake matuƙar shayinka da jin tsoron abin da zaka yi masa da ma ni mahaifinsa. Rayuwar mu ne da Suleiman a hannunka take, idan ka so zaka iya raba mu da komai. Duk rashin hankalin Suleiman kana tunanin zai iya kashe 'yarka bayan ya san abin da zai biyo baya? Ina so ka taimaka min a bani belinsa saboda yanayin yadda yake zaune a wurin nan. Idan ya so a tsare shi a gidana a dinga bincikensa har a gano gaskiyar al'amarin. Shiru mahaifin Rahina yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, to maganar ka ba zan maka musu a kanta ba, amma idan ba shi da hannu a ɓatar Rahina, wane ne ke da hannu a ciki? Kamar yadda ka shaidi ɗanka, ni ma ina da shaidar ‘yata ba za ta taɓa zuwa ko ina ba sai ta sanarwa da mu, ba za ta taɓa tafiya ta shiga duniya ba bayan ɗimbin gatan da take da shi a nan. Ya ce, haka ne, amma alfarma nake nema a wajen ka alƙali, ka saka baki a ba da belinsa. Insha Allahu ni kuma zan riƙe shi a hannuna, ba zai je ko ina ba har sai an gama binciken gaskiyar al'amarin. Girgiza kai mahaifin Rahina yayi ya ce, Hamza, magana ake akan rayuwar ‘yata. So kake ka ce min na haƙura da abin da ɗanka yayi wa ‘yata kenan? Sanin kanka ne tunda aka yi auren nan ba su da kwanciyar hankali, kuma ba da son ransa aka yi ba. Zai iya aikata komai idan ya ga ya rabu da ita. Ba zan iya wasa da rayuwar ‘yata ba domin baka da iko akan ɗanka. Kowa ya san baya jin maganar ka, ka sangarta shi baka ba shi tarbiyya ba. A wannan lokacin ba da tabbacin zaka iya riƙe shi ko kuma ka haɗa baki da shi ma ya gudu. Shikenan rayuwar ‘yata ta salwanta. Haba alƙali, me yasa kake magana tamkar yara ne mu ƙanana? A matsayina na mai yanke hukunci ga masu laifi ba zan taɓa baiwa mai laifi damar ya gudu ba, ko da kuwa jini na ne shi. Yanda kake uba haka ni ma nake uba, yanda kake jin ciwon rashin yarka ni ma na damu saboda na haifa. Ka duba halin da ɗana yake ciki a matsayinka na uba, zaka iya ganin ɗanka a wannan yanayi ka bar shi ya ci gaba da azabtuwa? Ka ba da dama a bani ɗana, ni kuma zan tsaya kai da fata sai na ga yarka ta fito da yardar Allah. Mahaifin Rahina ya ce, gaskiya Hamza ba zan iya ba. Tare da juyawa ya bar wajen. Matarsa ya gani a tsaye tana sauraron su. Rabi, menene ya fito da ke? Dadi, ya kamata mu yi masa adalci, a yi masa sassauci. Tsakani da Allah babu uwa ko uban da zai ga ɗansa irin wannan hali sannan ya bar shi a ciki. Ina ji a jikina yaron nan ba shi da hannu a batar Rahina. Da ba zai bari ya sha wannan wahalar ba, zai faɗa mana gaskiya, kuma kai shaida ne a bincikensa da aka yi ba maƙaryaci ba ne. Koma da hannunsa bai dace mu bar shi a wurin nan ba, ya kamata a baiwa mahaifinsa belinsa. Idan ya so dukkan binciken da za a yi sai a yi yana hannun iyayensa. Mu kanmu hankalinmu zai fi kwanciya. Ba na son zuwa police station ɗin nan, ba za mu taɓa samun nutsuwa ba. Kuma idan har aka yanke wa yaron nan hukunci akan laifin da bai yi ba, daga ni har kai za mu dawo muna da na sani ne. Gaskiya ba da belinsa kawai. Bude baki mahaifin Rahina ya zai yi magana, Hajja Rabi ta dakatar da shi da cewa ayi abin da nace kawai. Haka mahaifin Rahina ya amince ba dan ransa yana so ba, Sai dai an yi masa dole ne akan hakan. Allah ya baiwa mata wannan hikimar da damar su juya namiji duk mulkinsa. Rubuce-rubuce aka yi, Dado Suleiman ya sanya hannu cewa idan aka rasa Suleiman to shi za a kama, sannan aka bashi belin ɗansa ya tafi da shi gida. A ɓangaren su Jidda kuwa, Anti Mariya ce da alamun kuka a fuskarta take faɗin gaskiya ta faɗa kuma ba ta da laifi akan abin da ta yi mana. Mu ne muka janyo, amma wallahi tallahi tun mutuwar inna ba ni da kwanciyar hankali. Tun da Jidda ta tafi har yanzu ina mafarki mai muni cewar wani mummunan abu ya same ta. Inna ta fito tana mana Allah ya isa. Wannan dalilin yasa mahaifinta na zuwa mana da labarin haihuwarta, nace sai mun zo mun nemi yafiyarta. Hajiya, dan Allah ki roƙe ta ta yafe mana. Mun cutar da ita, mun cutar da mahaifiyarmu. Inna ta rasu bata yafe mana ba. Ta mutu da bakin cikin mu. Ku taimaka mana, ku roƙa mana Jidda ta yafe mana. Ita ce mutum mafi kusanci da inna. Idan ta yafe mana za mu samu sassauci. Ɗakin na yayi shiru, kowa yana sauraron su, har da ni da nake cikin ɗaki ina jiyo ta. Gyaran murya mami ta ce, ina ganin wannan ba magana ce da za a yi ta a nan ba. Ku tashi mu je ɗakin sai ku yi magana da ita. Ina da tabbacin za ta fahimce ku. Alamun takun su na ji, na sake takurewa akan gado. Idan har ta ni ce ba zan taɓa yafewa waɗannan mutanen ba, sai dai masifa ta kashe su, su ma su ji irin wahalar da na sha. Ai ko dan halin da inna ta shiga dalilin su ba zan taɓa yafe musu ba. Shigowa suka yi suka fara kalle-kalle a ɗakin. Ba wani kayan ƙawa ba ne a ciki, daga gado sai madubi da wardrobe irin na gidan kowa. Sai dai abban su Hajjo ya yi min ƙoƙari wajen kashe kuɗi a ɗakin, tamkar yar da ya haifa da cikinsa. Ya siya min kayan ɗakin da mahaifina ba zai taɓa yi min irinsu ba. A ƙasa suka zauna, Anta Aina'u ta ce, Jidda, ki yi wa girman Allah da darajar manzon Allah ki yafe mana. Wallahi na fara susu cewa saboda bala'in da nake ciki, ina har bayan mutuwar ta bata yafe mana ba. Wallahi gizo take min tana cewa ina amanar da ta bar min, ni ban sani ba ma aljana ce ko fatalwar inna ce ke yawo tare da ni, amma na kasa samun sukuni. Shekarun da muka yi ba mu san inda kike ba Jidda, su ne shekaru mafi bala'i da tashin hankali a wurin mu. Ba mu da nutsuwa, kullum cikin mafarken farke muke yi. Inna tana daɗa tsine mana. Jidda, ki taimaka ki yafe mana. Wallahi da za mu iya juyo da zamanin baya za mu gyara komai wallahi. Ko kallon su ban yi ba, na ɗauke kaina a gefe ina tunanin innata, uwata gata na, bangon da nake jingina a jikinsa na samu sauƙi. Ban taɓa yin mafarki da inna ba, ko dai inna ta daina sona ne. Tun yana addu'ar na ga inna a mafarki har na gaji na daina. Ko ni ce inna ba zan taɓa yafe wa 'ya'yan da suka mai da rayuwata haka ba. Ka gama rainon ɗa tun daga cikinka, ka shayar da shi daga jikinka, ka tufatar da shi da gominka, ka zamar masa inuwa a lokacin da babu wurin fakewa. Sannan wannan ɗan ya zamto shine silar rugujewar farin cikinka. A lokacin da ka zamto kai ne ma buƙatar taimako, a lokacin zai nuna kai ba komai ba ne a rayuwarsa. Ta yaya za ka yafe wa wannan ɗan? A yanzu da na ji zafin naƙuda, na ƙara tabbatar da uwa ba abin wasa ba ce. Ko me za ka yi wa uwa ba za ka taɓa biyan ta ba, sai dai ka kwatanta ka kyautata mata. Gadon da nake mami ta hawo ta dafa ni, wanda ya dawo da ni daga duniyar tunanin da nake. Ta ce, Jidda, idan har kina tare da mutane a zuciyarki ba za ki taɓa samun sauyin rayuwa ba. Yafiya kalmomi uku ne masu matuƙar sauƙi, sai dai fitar tana da wahala. An cutar da ke Jidda, amma ki tuna ladan da Allah yake baiwa wanda yake yafiya. Akwai wani mutum da ya zo shigewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga ɗan aljanna can zai wuce. Wannan mutumin ya wuce. Wata rana ya zo zai sake wucewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake furta cewa ga ɗan aljanna can zai wuce. Har aka yi haka sau uku. Sai ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, bari ya bi wannan mutumin ya ga me yake aikatawa har ya samu aljanna. Ya je gidan wannan mutumin a matsayin bako, yana saka masa ido akan al'amuransa. Ya duba ya ga babu wani sabon abu da yake yi a cikin ibadarsa da halayensa. Bayan wannan sahabin ya yi kwanaki, sai ya sanar da mutumin nan abin da Annabi ya ce, sannan ya tambaye shi menene yake aikatawa haka har ya samu aljanna. Sai ya ce ya kasance idan zai kwanta bacci sai ya yafe wa dukkan wanda ya aikata masa laifi a wannan ranar, baya kwanciya da kowa a cikin ransa. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa sakamakon mummuna shine mummuna irinsa, amma wanda yayi afuwa ya yafe to sakamakonsa yana wajen Allah. Ba kya so ki samu sakamako mai girma a wajen Allah a dalilin yafiyar da zaki yi? Sannan kuma Jidda, riko babbar matsala ce domin nauyi ne a zuciya. Na san kina jin wannan nauyin a kirjinki a duk lokacin da kika kalli mutanen nan, ko zaki ji zuciyarki ta yi nauyi har numfashin ki ya nemi gagararki. Idan kika tuna abin da suka yi miki kina jin ɗaci a ranki. Jidda, ina mai tabbatar miki daga lokacin da kika yafe musu sai komai na rayuwarki ya sauya, walwalarki za ta ninku, zuciyarki za ta ƙara haske, Allah zai yalwata miki farin cikinki. Ba dan halin su zaki yafe musu ba, saboda kanki zaki yafe musu. Numfashi na sauke domin dukkanin kalaman mami haka suke. Menene amfanin riƙon mutum a zuciyarka bayan riƙon ba komai zai haifar maka ba sai wahala? Ubangiji ya sa mu zamto masu yafiya ga waɗanda suka yi mana laifi, ya kuma ba mu ladan yafiyar. Kallon su na yi nace shikenan Anti Mariya, Anti Aina'u, har ma da Baffa Awwalu, har da Suleiman ɗin gaba ɗaya, na yafe muku dukkan abin da kuka yi min. Maganar Na fita daga bakina na ji tamkar an zare min wata ƙaya da ta tokare min ƙirjina. Wani sanyi na ji ya ziyarci zuciyata. Ban san lokacin da murmushi ma ya bayyana a fuskata ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.